Wata ɗabi'ar da aka san mata da ita tun fil azal a Damagaram ita ce kiwon dabbobi manyan sawu da ƙanana don taimakawa kansu da kuma yaƙi da talauci. Waɗansu mata na ɗaura dabbobin a gida, yayin da waɗansu kwa ke miƙa su ga makiyaya a garke mafi kusa da su inda suke samun kulawar da ta dace.
To ke wannan wajen. Ki bi ɗan uwanki.
Wani garken shanu a unguwar Garin Malam kenan da ke shiya ta biyu. Galibin waɗannan ƙosassun shanu mallakar mata ne.
Tabarkalla, ina da uwa biyu, ‘'ya'ya uku.
Ana samun riba a kiwo?
Eh to, ana samun riba tunda ana rihin asiri na Allah. Ma samu a ciki za mu a 'ya'yan mu arme, wata gudunmuwar ɗan uwan ta tashi a ciki za ka yi.
Wasu mata na sayan dabbobin ne don shawa, waɗansu kwa sun gada ne daga iyaye, yayin da waɗansu matan ke samun dabbobin a matsayin tallafi daga gwamnati ko ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙarƙashin tsarin yaƙi da talauci. A duk safiya matan kan kai ziyara garke don shaida lafiyar dabbobinsu, su ciyar da su, kana kuma su tatsi nono, ɗaya daga cikin ribar kiwo kuma da ke taimakawa wajen ciyar da dabbobin.
Nono shi ne ake sai da sa.
Wannan nono yana ɗan rage muku raɗaɗin sayan wasu abubuwa na kiwon?
An same shi ƙwarai kwa. Tunda ka sai duk abin da kake so ka bai sa ne ka. Kai ma inda akwai wani abu daga ciki, kai ma kai wani abu. Nonon ta yana riƙe ta in mai nono ce. Nonon ta yana riƙe ta ƙwarai kwa har ta kama wani ma.
Masu cuwacuwar madarar shanu na cin ribar kiwo matuƙa gaya, kamar wannan malami da na tarar yana gyara madarar bayan ya saya daga hannun mata makiyaya. Ko baya ga manyan sawu, waɗansu matan kan ɗaura ƙananan sawu kamar awakai da tumakai a gidajensu, kuma suna masu hamdala da alfanun kiwon a gare su.
Akwai riba kiwo. Wannan da kake gani ɗela ce, iyalinta ne wannan. Wallahi mun samu riba sosai a kanta. Tunda dai mu bamu da wani armashi in ba na kiwon ba. Kamar in kaga za ka matsu kana ɗauka ko ta sabga ɗan uwa ta samu, tunda ba ta sana'a ba gare mu ƙwararra, shine dai muka ba ƙarfi.
Duk da alfanun da ake samu, matan sun koka da rashin wadatacciyar cimakar dabbobin da suka ce farashinta ya yi tsada a shekarun baya-bayan nan.
Ana shan fama da kiwo, ban mu disa, in an kama ba a ba mu disa. Muna so in an ka elebaji da kuɗin mu, muna so bisa ba mu disa. Sai mun je muna fama yan ƙauyuka su kawo mu. Ban mu disa, ban mu ruwa, in lokaci yayi haka muke shan fama da kiwo.
Baya ga noma, kiwo na sahun gaba daga cikin abubuwan da Nijar ke tunƙaho da su. Rungumar sana'ar da mata suka yi a wannan zamani na taimakawa wajen farfado da tattalin arzikinsu da kuma yaƙi da talauci. Baya ga samar da nono na gari da naman dabbobi mai kyau da Nijar ta yi fice da su a ƙasashen duniya.